أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, musulmi yan uwa, assalamu alaikum. Ga mu muna gode ma Allah ya kawo mu birnin Tsibirin Gobir da sunan wa'azi na tsarin zagayawa a jihohi, wa'azin jiha. An cika alkawali, an zo Tsibirin Gobir kamar yadda shekaru da suka gabata ko biyu ko uku mun tsaya a wannan wuri. Muna gode ma Allah da Allah ya raya mu muna ta ibada har kuma ga mu an dawo tare da mu. To yanzu abinda nake godiya ina gabatarwa da yabawa zuwa ga babban biro na wannan ƙungiya a wannan jiha ta Maradi, ita ƙungiyar Ihya'us Sunna, bisa ga tsarin aiki na shekara da ake tabi barati ana bin shi dalla-dalla. A matsayina na wakili na ƙasa, a matsayina na shugaba na malamai, na yaba, alhamdulillah. Allah shi ƙara ƙarfin gwiwa bisa ga wannan aiki, kuma Allah sa zama karɓaɓɓe, kuma Allah sa amfani musulunci da musulmi. Abin da ke da kwai malamai, Allah saka muku da alkhairi. Tun lokacin da aka buɗe ke al'asar, malamai na ta kira, suna ta wa'azi. An zo an yi sallan magariba, liman ya zo ya yi sallah da mutane, ya alƙunu ta Allah zama da ƙasar malahiya, abin da zai amfani kowa, amfani ne ga kowa da ɗan ƙasa, har dabbobin daji za su amfana mun an zama lahiya. Sannan rahoto ya zo, masu karɓar jini sun samu jini, ana ƙirgan salkuna, na ji 100, na ji 30, na ji shidda wajen mata. To amma ban ji sauran ba, ina can ina sauraron wata magana. 121 aka zama. To madalla, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Taimako wanda ya taimaka ma dan uwan shi, kamar yadda hadisai suka zo cewa shi ma Allah zai taimake shi. To kuma abu na gaba, malamai sun ci gaba da wa'azi. Wannan maudu'i na birnin Tsibiri na wa'azin jiha yana da suna. Sunan shi shine kira zuwa ga Allah tsakanin bambancewa tsakanin son zuciya da bin son zuciya da kuma fayyace gaskiya. Kun san shi wa'azi, shi shaidan ba fagen da baya shiga. Yana shiga cikin sallah ya ɓanna, yana shiga cikin dukkan wani aikin alheri ya yi ɓanna. Za ka ga malami mai wa'azi ne, amma akwai wanda sai shaidan ya kada shi, sai ɗora kallon yaya ne za yi, menene zai faɗi ya yarda da zukatan mutane. Sai zan shi ya kawar da shi daga kallon gaskiya da zai gaya musu ko ba daɗi, yadda gobe in suka gama hushi su kuma su karɓi gaskiya su ci gaba da ita. A sai ta neman ya ne zai faɗi su ji daɗi. To kaga wannan son zuciya ne. Ko kuma a'a, sai ta ƙoƙarin ya ne zai yi ya kafa kan shi ga mutanen su san shi, su yarda da shi, su ba shi goyon baya, ya zan abin so gari saboda ya faɗi abin da suke so. Ko kuma a'a, akwai wanda akwai bukatan ma da yake nema a cikin wazan. Duk shaidan yana shigo mu ta wannan hanyoyi. To mu sani, mu tashi mu gyara niyoyinmu, saboda ba ƙaramin alheri wannan tahiya ta Ahlus Sunna ta kawo mu jama'a ba a wannan Afirka tamu. Jama'a musulmi, me kuke zato da mun kaiwar haka babu irin wannan ƙungiya tana wa'azi irin haka? Me kuke zato duniya ga tamu za ta kasancewa? Di ba ku gani, wa'azi ba dare ba rana, har mu da ke yara mun yi hurhura ana yin shi. Amma di ba ka gani yanzu mataimakin shugaba sabka yana magana luwaɗi da madugu, wanda can baya babu zancen su, sai dai in ana wa'azi sai a ɗora ambatan mutanen Annabi Lutu, a yi ta mamakin wannan abu wanda ko cikin dabbobi ba a ganin shi. To yau gaya cikin ana wa'azin kamar kanu su cage, amma kuma kaga shaidan ya hiddo wani salo. Saboda haka kenan abinda muke kira wa'azi da'awa ce, kira ne zuwa ga Allah, kuma salo gare da yawa.
Sannan kuma ba wai malamai kaɗai za su yin shi ba, su ma malaman ba wai wa'azin su karanta aya su fassara ne kaɗai kira zuwa ga Allah ba. Akwai lokacin da za ka kira zuwa ga Allah ta hanyar taimaka ma wani mutum, kamar yadda wasu ka ba da jinin ga. Akwai lokacin da za ka kira zuwa ga Allah ta hanyar ɗaukar wani abin da zai amfani wani ka bashi shi, wani ba kyautar ma za ta kiro shi ba, gwada mishi hali na ƙwarai zai kiro shi ga ya tsaya saurari addini. Wani kuma ma'amala kar shi mai kyau ta hanyar maƙwabtaka ko balaguro ya gama ku, ta hanyar haka zai iya tsaya har ya fahimce ka, har ya fahimce inda abin ya sa gaba. Ku diba yadda mutanen ga ke tsaitsaye wurin ga bakin iyakar ganin ido na. Mu sani shekara 40 baya, wajajen 1986, a wannan lokacin in an ga ɗan izala sai kowa ya ta kallon shi ga nan kaman ana tunanin ko yana da ido baya ko har da ƙawon shi akwai idanu, ko kuma a'a shi banban yake da mutane. Amma da yake ana ta gwada, a'a ana nufin ka gyara addinin ka ne, ba jan ka faɗa ne ake ba. Ana ta ƙoƙarin ganar da mutane, ga mutane duk sun gamsu. Kamun ku zo yan izala, Allah ji kanku tun kayan ku mutu.
Amin.
Kamun ku zo alhazai in za a da su maka kamar ana kora awaki ne, ba a koya musu komi, a matsayin yawon buɗe ido ne ake tahiya, ba a koya musu komi, haka za su tasu mutane su dawo. Amma ku diba yanzu irin taimakon da kuka kawo ma mutane, kun gyara musu aikin hajjinsu, kun gyara musu sallarsu, kun gyara musu tufahinsu. Namiji ya san irin tuwa ta namiji, mace ta san irin tuwa ta mace cikin musulunci. Kun gyara musu dokokin azuminsu, dukkan abin da hatta zikiri kun zo kun gyara shi, ba abin da ba ku gyara mutane ba. Saboda haka Allah saka muku da alheri. Duk mutunan da ke mutunan kirki wanda ya san daidai zai yi adalci, kafin ya kilga kurakuranku sai ya gode muku saboda yawan amfanin da kuka kawo ma al'umma. Wasu abubuwa sai dai a karanta a wuce, ba a aiki da su, amma zawarku sai ya zan an koma ana aiki da su. Ƙiyamar laili, itikafi, gashi nan karatun tajawidi, in an ce a zana an hwano da su kuka kawo ba a zana su. Amma sai mutum na kirgan yan kurakuran da kuke yi irin na mutum wanda yake shi mutum dama zai iya kurakurai, idan shiga kurakurai suke ba ga alherin da kuka kawo ba. To saboda haka gare ku dukkan wani mutum, ko da kai ba malami ba ne, ta hanyar kyaukyawar ɗabi'a, ta hanyar taimaka ma ɗan uwanka, ta hanyar abin da ka sani in ka ga wani yayi abu ba daidai ba, ka zo da murya mai sauƙi da kwatanta mai ka ce a mun ji malamai sun ce wanga abin haka ake yi. Kowa an aza mai da'awa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta mata sun kama suna shiga gidaje suna kiran ƴan uwansu ga musulunci, kuma suka ci nasara akan haka. Su ma ahli sunna farko mata sun taka ba da gudunmuwa cikin wannan tahiya, saboda sun ja mata ƴan uwansu sun fahimci sunnan nan. Wasu mazan galibi duk matansu ne suka ganar da su sunnan. Sai ya gamo hada waje da ya zala ya zo gida, sai matar ta ce yau ni ganin nake abin da suke faɗi aika gaskiya ne. Tada sai ya tabshi, ya ji mace ta ce ai aika abin nan gaskiya ne. To ya za ki ce ya gaskiya ne? Ce to wancan dai magana ce cikin ahadari ne, kuma ahadarin ga mu da shi, kuma ga magana ga ciki. Wacce magana ce cikin risala ne, kuma risala nan ga ta gaban mu. To menene bambanci ciki? Ya karanta ya ce hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To ta hanyar haka mata suka ganar da mazajensu. Yau ga ya kira ya samu karbuwa. To kenan kira zuwa ga musulunci nauyi ne akan kowa, tunda kowa an umarce shi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadodi da sauransu. Kenan kowa kuma a gwalgwadon halin shi zai yi kiran nan. Mace a gwalgwadon halin ta na mace za ta yi wannan aiki, shi kuma namiji da gwargwadon halin shi namiji wanda habba lagoro ya iya yi da ya kai da'awa wani wuri. To wannan shine kiran da muke yi da kuma gode muku bisa ga wannan. Sannan kuma alloba da mataimakin shugaba ya ambata, mu yi addu'a. Ya kai koke na akai koke. To ni abin nake ƙara kira, mu yi addu'a Allah ba da bakin zare tsakanin shugaban ƙasa da jujoji na a samu kashe wannan wuta da ke son ta taso, wanda in ma ƙasashen Turawa ne ke son su gama mu hada da 'yan ƙasanmu ta wannan hanya, wanda yake ba ƙasanmu ce kadai aka yi da wannan wuta ba, a cikin wasu ƙasashe duk tana nan ƙasashen ga na Afirka. To mu roƙa musu Allah, yadda aka yi addu'a farko, aka yi ta alkunutu, aka yi ta addu'o'i cikin sallah, aka yi ta azumi, ana addu'a, to a ci gaba da addu'a Allah ya ba da bakin zaren.
Su samo dokar da za su hiddo ko dokokin da za su hiddo wa'anda za su ceci al'umma. Saboda cikin musulunci shugabanci manya-manyan nauyi guda biyar akan shi. In na kilga in namance wani, malamai ku tuna mu. Na ɗai, shi shugabanci inuwa ce wadda dukkan al'umma ƙarƙashin wannan inuwa take. Kenan wannan inuwa in kan liƙa mata wuta ko ka yage ta, har kai ka yage kanka, ka yage kanka a ciki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wulakantar da shugaba na jama'a, to kenan Allah zai wulakanta shi shi ma. Kenan kaga ya faɗi girman shugabanci. Sannan shi shugaba da aka naɗa, kowane nau'in shugabanci ne, to nauyin wannan al'ummar da ke kanka, to kuma kai kuma sai an tambaye ka ita ranar gobe kiyama. Kai uba ne gare su, su matsayin 'ya'ya ne gare ka. Su maka biyayya, su baka haɗin kai, kai ƙoƙarin ne ceto musu haƙƙinsu, ka kame hannunsu daga abin da zai cuta musu. Saboda wagga fitinar idan muka yi sa'a ta mutu, ba ƙaramin ci gaba ne gare mu ba. Saboda abin da ake gudu ya zan an ba da wata damar da abin da ake tsoro ba a fata shi, masu ɗaukar doka ga hannu su ce to su za su bi wa'annan mutane da kishi. To kaga in aka yi haka, kaga an buɗe ke wata hanya ta ɓanna wadda ba san inda za a kamo ta ba. Amma in aka yi amfani da doka ta ama cewa duk abin da zai kawo fitina ga ƙasa, to in mutum ne, to wannan mutumin za a kame hannun shi don kar ya kawo abin da zai kawo hargitsi ga ƙasa. Saboda haka kenan wannan doka ƙarƙashinta ana iya haifa wasu dokoki wanda za su kare mu wanga rigima. Mu dai muna roƙonku duk ba nan kadai ba, yanzu dai an yi addu'a, an yi alƙunutu, kuma an tashi za a yi addu'a. To duk gida an koma a yi ta addu'a. Duk wata fitina da wadda muka sani da wadda ba mu sani ba da za ta kunno a ƙasarmu, to Allah ya taushe mu ita. Wannan shine. Saboda haka kenan shugabanci zai tsare mutane jinainansu, rayukansu kenan. Wajibi ne shugabanci ya tsare mutane mutuncinsu. To cikin tsaron mutunci akwai wanga magana ta wannan luwaɗin da wannan maɗigo zai je har gidajen mutane a baki gidan kowa, har gidan liman, har gidan liman yana iya zuwa. Wasu ba suna iya tare liman din su kame shi su ce luwaɗin za su yi da shi ga hanya in abin a ƙyale ne. Kenan ku yi mu yi addu'a masibar ga kowa gwargwadon ikon shi. In shugabanci gare ka, in malami kake, in wa kake, kowa dai a zuciyar shi Allah ya kalli yana da gurin ba da goyon baya ga taushewa ga fitinar. Sannan daga cikin abubuwan nan biyar na huɗu biyu. Na uku, kiyaye dukiyoyin mutane. Don haka aka haramta sata. Kenan kiyaye mutuncin mutane, su zina, su maɗigo, duk sun shiga ciki, da tabbatar da wane ɗan wane ne, wane kuma ɗan cintuwa ne, wane ɗan kaza ne. In ba ka da na ƙasa, kar a jangina maka na ƙasa, hukuma ke tare maka wannan. Kenan na gaba na faɗi tsare jinai ne, tsare mutunci, tsare nasaba, sannan da sata na faɗi ta, kiyaye dukiyoyin mutane ko. To wane ne guda? Wane ne guda?
Hankalin mutane, hankulan
Hankulan mutane shi ne. Giya, an hana shan giya saboda kiyaye hankulan mutane. Duk wanga nauyi ne akan dukkan shugabanni su hana shan dukkan abin da ke sa maye, duk nau'in shi, har mai busashe da na ruwa da kowane irin nau'i mai sa maye. To wajibi ne akan shugabanci ya tare wannan abin saboda kiyaye hankulan mutane. Kaga musulunci ya zo da wannan, kuma an kun lura hukumomi na kiyaye irin wannan abin. To wasu lokuta sakaci ake gudu a yi, ko dai wa'anda aka naɗa kan kula da wannan abin su yi banza da abin har banna ta shigo da kahin a tare ta, ta kai mutane cikin wani hali. To wannan shine abin da muke son mu gabatar, sai mu tsaya daga nan. Allah saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah kai kowa gida lahiya, kuma dukkan marasa lahiya mu Allah ba su lahiya. Kakko tsaida ne ba ni manciya da wanda suka rasu da muke aikin ga tare da su. Allah ya ji kan Malam Hassan, Allah ya ji kan Malam Usman Zakiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kan Malam Usman da mai zabura, Allah ya ji kan dan gidan Malam Usman da mai zabura, Malam Saminu, duk da su muke ayyukan ga. Shi ne Usman Zakiya, na faɗe shi, samu wani dai. To jama'a, duk mutanen ga da su muka yi wa'azi waccan shekara a wanga wurin, amma yau ba su nan. Yana nuna mu ma wata rana ba mu tahiya za mu. Yara, Allah sa muku albarka, ku dage da duk da kuke ganin mu nan sai sauka za mu bar muku wurin ga.
Saboda haka sai ku san cewa aiki na gare ku. Assalamu alaikum.